Shi haka yake da bai samu canji ba. Ai canji in na samu canji da ya samu ko kwata kwatan canji shi ni na samu. Kwata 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 kwatan canji shi na samu. Ya samu canji mana. Shi yanzu ya sai ya ce cewa bai samu canji ba a rayuwar shi a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, sai dai a ce ba a samu yadda ake so ba. Wannan shine gaskiya. Kuma mu ce gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ba ta kyautata ma 'yan siyasa ba. Gaskiya ne. 'Yan siyasa da yawa abun da suka yi ba a yi masu ba. Alhaji, Allah ya rufa ma Rarara asiri. Idan ya ce Allah, idan ya ce bai samu rufin asiri ba, wannan ya yi ma Allah kare, ya samu rufin asiri. Ko mu nan bai mu kai kwata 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 shi ba, muna cewa Allah ya rufa mana asiri.
Kai ma ka gamsu ka kuma yadda da Dauda Rarara cewa kuna zargin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gwamnatinsa ta damalmala Najeriya a kalmomin da ya amfani da su kenan.
Ni ba yarda da wannan ba. Abin da san ce maka bai yarda da wannan ba, a cikin gwamnati dai akwai wanda sun yi. Ai ko gwamnatin waye zaka samu wasu sun yi daidai, wasu sun yi ba daidai ba. A gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ko kaki ko kaso, akwai abubuwa na alkhairi da ya kawo ma Najeriya wanda ba za ka ce a kwana 100 na wannan gwamnatin ta isa ta kawo shi, wallahi ba ta isa ba. Irin wannan akwai alfarma, wata alfarma za a yi maka ba na kuɗi ba ne ba. Kuma Rarara yana da alfarma a kasan nan fiye da yadda yake tunani. Zai yi wani abu ya faru shi ma ya je a yi kaza a yi mashi. So a haƙuri, na san an bata mashi rai fa, an fa yi mashi ba daidai ba. Magana na gaskiya, ni na sani an yi mashi ba daidai ba, an fa bata mashi rai. Amma dole ya kamata ya zama mai haƙuri, ya yi control. In za ka yi fada, in za ka yi fira da yan jarida, kada ka yi da yan jarida, kada ka yi fira da yan jarida kana fushi ba.
Kai kuma wane minista kake nema, wane mukami kake ganin ya kamata a ce da an baka a wannan gwamnati shine an saka ma irin gudunmuwar da ka baiwa gwamnatin Tinubu?
To a bani shugaban kula da makabartu. Ba shi ne zai sa muta koma kana ba, duk iya wahala ba dai zan kawo takarda makabarta za ka kai magawa kuɗi ba ko idan ce za su yi ce, amma shugaban kula da makabarta ma ne. Na ga dama wannan mukami duk wanda an ɗauko bani wanda na ga zan iya yi zan yi, amma da a bani mukami da ka a bani mukami, abun da ina nema gaba ɗaya na gurin Allah ne.
Masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yanzu haka muna tare da Baban Chinedu wanda ya shigo wannan kafar yaɗa labarai ta DCL da wasu bayanai. Baban Chinedu dai fitaccen jarumi ne na fina-finai a arewacin Najeriya. Baban Chinedu, barka da shigowa
Da shigowa wannan.
Yawa, Dutsen Kura, barkanka dai.
Abokin aikinka Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi wasu bayanai haka da mutane suke ta bayyana ra'ayoyi. Kai menene ra'ayinka dangane da wato kalaman Rarara na baya-bayan nan?
To, ka san ita da duniya take, kowa yana da dama ya faɗi ra'ayin shi bisa abun da iya irin fahimtar shi. Kuma ni a nawa opinion ɗin, ai zaka ji shi ma da yana magana ya ce shi da yaran shi. To, ai kuma kaga ba yaran shi ba ne, ka gani a gurin? Magana yake akan cewa da shi da yaran shi, wannan ra'ayin su ne kuma ra'ayin shi ne. Kuma yana da dama because yana da dama ya faɗi abin da yake zuciyar shi da abin da yana damun shi. Amma ni a irin nawa ra'ayin, akwai abubuwan da ya faɗa wanda yana ganin daidai ya faɗa, akwai kuma abin da yana cikin abubuwan da ya faɗa wanda ni a nawa ra'ayi na ganin ni guri na ba daidai ba ne.
Tafi daidai waɗannan abubuwa ne
Kalaman da
Kamar irin maganganun da ya faɗa cewa irin yadda kamar gwamnatin mai girma shugaban ƙasa a Janar Muhammadu Buhari, irin abubuwan da suka yi mashi musamman wajen karshe-karshen mulkin su. Gaskiya akwai abubuwan da suka yi mashi wanda a tsakani da Allah ni kaina na san cewar ba yi mashi daidai ba. A to me, kamar yadda wannan maganganu gaskiya ne, ba a yi mashi daidai ba. Akwai abubuwa da yawa da aka yi mashi wajen ƙarshen, musamman wajen ƙarshen mulkin Janar Muhammadu Buhari, wanda in sun duba su mutanen da suke cikin gwamnatin, abubuwan da ya masu na alkhairi ya kamata ce sun duba bisa irin wayannan, ko da ya yi masu ko laifi a ce ya yi masu wani abu daban, ya kamata su duba alkhairan da ya yi masu, ya wato su manta da wani abu. Amma na ga ba su duba wannan ba, kuma ba su duba irin wannan alakan ba, su yi mashi abubuwa wanda ba daidai ba da yawa wajen ƙarshe. Shi kuma abin da ya kamata ya duba shine, shi mai girma shugaban kasa bai ma san ana yi ba. Mai girma Janar Muhammadu Buhari a matsayin shi na shugaban kasa, akwai abubuwan da suke faruwa a mulkin shi wanda bai san ma ana yi ba. Duk rigiman da aka yi tsakanin mutanen gwamnatin Buhari da shi abokin sana'a na Rarara, Buhari bai san ana yi ba.
Abu na biyu, a cikin gwamnatin shi mai girma Janar Muhammadu Buhari, ai ƙwarai ne akwai matsaloli, akwai kurakurai da yawa wanda an samu, wanda wasu bayan ma an sauka, wasu kuma na cikin mulkin mun gani. Wanda wasu daga cikinsu ba laifin shi ba ne, wanda shi kan shi abokina sani. Kamata ya ce mutanen da mai girma shugaban kasa, tsohon shugaban kasa ya yi aiki da su, wato akwai wa'inda gaba ɗaya abun da suka yi, wato sun yi ne na ra'ayin kansu, ba sun yi dan Najeriya ba. Misali, akwai abubuwa abu da kamar lokaci akwai sanda za ga misali a zuwa ce a kasa ta kasa yin albashi, sai a je a buga kuɗi. Irin wannan buga kuɗi ya kashe ƙasar nan, ya kashe mutuncin ƙasar nan, ya kashe darajar mutuncin ƙasar nan. A je a buga kuɗi, kuma bugu kuɗin ma suna buga yana albashin ne, wala wala mu. Abun da suna bugawa suna yi ne abun da suke gani cewar su suna gani ra'ayin kansu ne. Shi kuma shugaban kasa yana ba su dama ne suna yin abubuwa wanda yake ganin za su kawo ma kasa ci gaba. Suna deceiving din shi.
Kai ma ka gamsu ka kuma yadda da Dauda Rarara cewa kuna zargin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gwamnatinsa ta damalmala Najeriya a kalmomin da ya amfani da su kenan.
Ni ba yarda da wannan ba. Abin da san ce maka mai yarda da wannan ba, a cikin gwamnati dai akwai wanda sun yi. Ai ko gwamnati waye zaka samu wasu sun yi daidai, wasu sun yi ba daidai ba. Amma ba za ka zo ka ce shugaban kasa ba kamar Janar Muhammadu Buhari. Mun yarda akwai wanda sun yi abin da ba daidai ba, wannan gaskiya ne. Akwai su. Ko ni ana cikin gwamnatin mai girma shugaban kasa, na fito na yi magana akan minista na shari'a ma wanda akan lokacin yana kan mulkin shi. Na fito ni na yi magana. I'm not afraid. Ba wai bayan ma su sauka ba, suna kai ma ni na yi magana. Na ga abun da na gani na yi magana. I go open my mouth and talk. Ana kan mulki ma na yi magana. Amma ba wai komai za a ɗauko kuma a dora mashi shugaban kasa a ce a'a kaza. Yanzu kamar misalin da yayi aka ce wai kwana 100 na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya fi shekara 4 shugaban kasa Buhari. Wannan magana banza ne, ba zai yi ba. Wannan magana ma hankali ba zai ɗauke shi ba. Ya za ka yarda da wannan magana?
Amma ai abokin
Amma ai abokin aikin ka Rara ne faɗi wannan.
To shi da ya faɗa dai, ai shi yasa ba son ka yi fira cikin fushi. Shi akwai ɓacin rai na san da yana damun shi wanda aka yi mashi laifi. Eh, gaskiya ne an yi mashi laifi. Yanzu an magana laifi a gwamnatin nan, ni akwai wanda aka yi ma laifi ma iri na, ai laifin da aka yi mini shi ba mashi ba. Laifin da aka yi daga wancan gwamnatin zuwa yanzu da ai ni haƙuri ni ma na yi. Yanzu wancan gwamnatin a cikinta shi ya sani a lokacin da ake magana wannan barna da yana magana ai mashi barnan da aka yi mini ya sani ba dan ƙarami ba ne, ya sani. Amma cikin su waye ya taba ya compensating dina daga jiha zuwa federal? Waye ya compensating? A ina ne an ma yi magana? Amma a federal da akwai wanda suka ce a yi haƙuri za a samu lokaci, kuma an yi. Dole abu na abun za ka yi haƙuri domin akwai lokacin da za ka jira. Yanzu su kansu sun shigo gwamnati sun samu matsaloli, suna jira maybe ga rigimar shari'a ga waye, ka ba da time da za a samu lokaci da za a ce a'a to ai ga time. Idan ka ba da time yanzu yayi early, yayi wuri wuri a fara mutum ya fara rigima yanzu, saboda akwai lokacin da zaka jira. Idan ya kai gaba da za a rigima din, ai maganan baki kowa iya nashi, mu ma fiye maganan baki din. Lokaci zai yi da za yi magana wanda in mun gani ba daidai kuma za mu faɗa.
Amma Baban
Amma Baban Chinedu, shi abin da
Rara yake magana shi ne cewa idan bai nemi cewa a bashi mukamin ministocin nan ba, ko ba shi a bashi ministan ba, amma a bashi ya ba wasu ministocin nan tun yanzu, za a yi gwamnatin nan ta shugaba Tinubu a yi ta ta ƙare kamar yadda ya yi zargin ta Buhari ma ta tafi haka nan ba tare da wani abu ba. Ina laifin haka dan ya nemi wannan abu?
Wallahi ko ni ban gani. Ai magana da gaskiya, idan ana magana gudunmuwa, duk wanda ya ce Rara bai ba da gudunmuwa ba, ya kawo son rai, ya kawo ra'ayin kanshi, ya kawo nashi. Wahala da muka sha a wannan tafiyar daga farkonta zuwa ƙarshen ta ba dan ƙarami ba ne. Yana da kuma dama na ga maka ai irin wannan ai ba komi ne ba. Akwai abubuwan da ya faɗa wanda yana da gaskiya ne, akwai abun da ya faɗa kuma wanda ni ra'ayina ba wai na ce a'a a ra'ayin shi ba, ni ba daidai da ra'ayina ba ne.
Kamar waɗanne abubuwa ne Rara ya faɗi da kai Baban Chinedu baka gamsu da su ba?
A fito ka ce mini wai abun da aka yi a wannan gwamnatin na kwana 100 ya fi na shekara 8 na Buhari, ai ba zan yarda da wannan ba. Hankali na ni ba zai ɗauki wannan ba, hankali ma ba zai ɗauki wannan ba, ni ba zan yarda da wannan ba.
Me yasa kake ganin haka?
Saboda abin da ido na, abin da na sani ne a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ko kaki ko kaso, akwai abubuwa na alkhairi da ya kawo ma Najeriya wanda ba za ka ce a kwana 100 na wannan gwamnatin ta isa ta kawo shi ba, wallahi ba ta isa ba.
Amma ana hanyar da aka daina garkuwa da mutane, aka samu lafawa, gashi kuma faɗi tashin da gwamnatin ta Tinubu take wurin Haɓaka tattalin arzikin ƙasa, wanda ake ganin watakila abubuwan da shi Tinubun yake sun barranta da tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
Amma ana maganar
Baka ganin maganar Rara ɗin
Rara ɗin tana da
A wannan layin maganan harkar maganin magana kidnapping da maganan tattalin arzikin ƙasa, gaskiya ne Tinubu ya yi bakin ƙoƙarin shi. Amma yanzu ka tuna lokacin Boko Haram da mai girma tsohon shugaban ƙasa ya zo, lokacin Boko Haram a cikin kasuwanni an kasance irin Kano, Kaduna, Abuja, kai wurare da yawa sallar Juma'a ma ba iya yi. Yanzu kafin wannan shugaban kasa tafi, sai da ya zama na wannan magana na Boko Haram kashi 80 nashi an samu saukin shi. At least in wani gurin bai iya ba, ai a wani gurin yayi nashi ƙoƙarin. Ni fa ba ina magana cewar a'a, abin da nake nufi ne a ce wai a kwana da dai ba wai ban san ni wani site ba, a ce gaba ɗaya a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, a wannan gwamnati kuma ce kwana dari ta yi abin da ya fi nata, wannan shine ba zan iya yarda da shi. Kuma ban ce maka shi shugaban kasa wannan fa yana bakin ƙoƙarin shi magana.
Amma Baban Chinedu, tambayar ita ce, ka zauna da Dauda Adamu Kahutu Rarara tun bayan da ya wannan kalamai, tun da ka kun samu sabanin ra'ayi akan abin da gwamnatin shugaba Buhari ta yi da kuma abin da gwamnatin Tinubu ta yi a kwana, wato watanni 3, kuka tsitsifi cewa ka nuna masa rashin gamsuwa.
Rashin gamsuwarka.
Sanda zai yi hira ya neme ni, ya nemi shawara na? Fira da ɗan jarida daban, waƙa daban fa. Dan jarida da yana riƙe da reza da zai yanka maka wuya, ka miƙa mishi wuya kuma. Ai fira da ko su manya idan za su fira da jarida suna neman wanda za suna ba su shawara yaya zan yi. Shi fa abun da cikin fushi ne yayi wannan hira. Kuma ban ce maka abun da ya faɗa ba gaskiya ba ne, abubuwan da ya faɗa mabiya gaskiya su wasu gaskiya ne. To amma a yanda ya sa su da yanda an kalle su yanzu gaba da ya ɗauki abun da an dora mai girma Janar Muhammadu Buhari, ganin cewa shine kamar shine lalatacce a cikin wannan, wanda kuma ba haka ba ne.
To a ganin ka
To a ganin ka me ya kamata
Raran ya faɗi idan da kai ya tuntuɓe ka, tunda kai abokin aikin sa ne?
Abokin aikin sa ne.
A to ai a ce irin ra'ayina ne, ni ne zan ba shi shawara, zan ce to ka nemi ɗan tunda press conference ne, kai ka san ku ɗan jarida. Ɗan jarida kullum yana riƙe da reza inda zaka ba da dama ya baka fair ne ya sai da jaridan shi. Balle ka mika mishi wuya ga yaga. Ka nemi shawarwarin masana. Yaya wannan abun yake anan, ya yake anan gurin. Ni na sani fa kamar da na ga maka an yi marara laifi, gaskiya ne. To amma laifin da aka yi maka kai kadai aka yi mawa? Yanzu da ni da yanzu dukan mu nan, dukan mu lokacin ka zuwan Muhammadu Buhari haka muke? Ba a kyautata mana ba. Ni na taba fira na ce akwai a ministocin Najeriya duk wanda ya taba ɗaukar naira 200,000 ya bani, ba aiki na mashi ba, duka ma ban cire kowa ba, ya zo ya ce mini ga kyauta ne wannan 200,000 na baka, ya zo in biya shi. Wanda ma yake iya kiran ka ya udara zaune, idan ya ji wani abu zai kira ka, in ka kira shi zai daga, yaya aka ciki irin su hadisi riƙa. Amma ina gaya maka wanda zai ce maka da ko wani abu, ai ba taimako, amma in Allah ya taimake ka fa, ai ya kamata mu gode Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Ko wani bai mana ba, Allah ya yi mana. Ba haka muke ba kafin zuwan Buhari. Tusiya mun samu, wallahi ina tashi zuwa ka nake wa magana, amma na gode Allah, da ba haka nake ba kafin zuwan Buhari. Na samu canji irin
Wai ba kuke ne kana magana da kai ka sai kanka da kuma Rara da ba haka kuke ba.
Duk ba haka muke ba, duk mun samu canji da Rara, shi haka yake, shi haka yake da bai samu canji ba. Ai canji in na samu canji da ya samu, ko kwata kwatan canji shi ni na samu, kwata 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 kwatan canji shi na samu, ya samu canji mana. Shi yanzu ya sai ya ce cewa bai samu canji ba a rayuwar shi a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, sai dai a ce ba a samu yadda ake so ba. Wannan shine gaskiya. Kuma mu ce gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ba ta kyautata ma 'yan siyasa ba, gaskiya ne. 'Yan siyasa da yawa abun da suka yi ba yi masu ba. Alhaji Allah ya rufa marara asiri. Idan ya ce Allah, idan ya ce bai samu rufin asiri ba, wanda ya yi ma Allah kare, ya samu rufin asiri. Ko mu nan bai mu kai kwata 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 shi ba, muna cewa Allah ya rufa mana asiri. Sai ina tashi na ga maka wallahi ina tashi wata wallahi ba ni da 20,000 nawa. Yanzu haka a wannan daga wancan gwamnati zuwa wannan, kuma gidan abinci nake budewa, wallahi tallahi sai da na sai da filaye nawa da nake ji da su guda huɗu. Nawa nake saidawa jini in zuwa nake in yi drama na, in yi wannan, in nemi kuɗi na in zo in sa. In wani gwamnati ne da nake tunanin wani abu, ni ma in fito in kuka mana, ai na san ba ai mana daidai ba. Kuma gidan abincin da nake budewa wallahi tallahi kaddara banda abin da nake nema, wallahi sai na sai da kaddara filaye na guda huɗu.
Ganawa da Raraye da 'yan jarida ta janyo martani daga ɓangarori daban-daban, inda wasu suke muku kuɗin goro, Suke yi wa mawaƙa gaba ɗaya suke maida muku da martani. Me za ka ce kan wannan martani da ake maida muku?
Eh to, ka san yadda rayuwa take, da wani da maka da yake jira, wani kuma zai rabe da wani abu ne ya nemi suna. Yanzu kamar wani lauya dan jarida ne ko lauya ne wanda ya zo ya ce duka mawaka kowa maroka ne. Kaga in ka duba abin da yake nema, ya zai da rabe da rigimar Rara ne yayi suna, tunda ba san shi ba. Ai ka rabu da wata rigimar ne kake shiga wata kai suna. Wannan wasu masu neman suna ne kawai. Bari shiga rigimar nan ba wai dan Allah ba. Wallahi kariya ne. In ya ce da Allah ya shiga rigimar, kariya yake, magana banza ne, nema yake suna kawai. Kuma shi Raran ya bashi dama ya suna shine zai biya mashi ma, wai zai kai kara. Wani duk magana banza ne. Wace hujja zai kai kara kai? Kowa na dama ya faɗi opinion din shi. Ina da right in faɗi ra'ayina, Rara na da right in faɗi ra'ayin shi. Ai mashi ba daidai ba, ko ai ta ce ba mashi ba daidai ba, ai mashi ba daidai ba. Amma abun da muke so ka faɗi shine akwai yanayin da kake hira da yan jarida za ka yi magana, akwai yanayin da ya kamata ka faɗi magana. Yanzu ni nan gurin, ni yanzu a matsayina na aboki, dukkan wanda suke tare da shi kowa ana cewa yaran shi, yaran shi. In ya faɗi abu ya kamata in ce eh haka ne, ko ina so ko bana so. Amma in ya abu ba daidai, zan ce shi ba daidai ba, bana son tsoro. All I need is a faɗi magana. Amma wasu suna rabewa da wasu ne, a maka kuɗin jam'u, kuɗin goro, a ce wayan nan kaza, wayan nan kaza, wayan nan kaza, wayan nan kaza. Shi kanshi wanda ya faɗi wannan magana ya san haka ba haka ba ne, amma ya zai iya nemi suna? Dole sai ya rabe. Yanzu shi ya rabe da rigimar Rara ne yana neman suna. Ina gaya maka gaskiya ne. Sai aka bar shi ya nemi abin da yake nema, kila ta nan zai samu nashi abinci, ko ya nemi suna sannan ya samu. Amma suna ne yake nema, ba wani abu ba ne ba.
To Baban Chinedu, shi Rara ya ce idan da son samu ne ma a bashi minista ko kuma a bashi wato gurbin minista ya kai. Kusan tare kuka duka waɗannan faɗi tashi wa wuraren neman ma shi Bola Tinubu ƙuri'u. Kai kuma wane minista kake nema, wane mukami kake ganin ya kamata a ce da an baka a wannan gwamnati shine an saka ma irin gudunmuwar da ka baiwa gwamnatin Tinubu?
Gwamnatin Tinubu.
To a bani shugaban kula da makabartu. Ba shi ne dai za mu ta koma kana ba, duk iya wahala ba dai zan kawo takarda makabarta za a kai magawa kuɗi ba, ko idan ce za su yi ce, amma shugaban kula da makabarta ma ne. Na ga dama wannan mukami, duk wanda an ɗauko bani wanda na ga zan iya yi, zan yi. Amma da a bani mukami da ka a bani mukami, abun da ina nema gaba ɗaya yana gurin Allah ne. Idan Allah ya ga dama, kai bari ga maka wani abu da yanda duniya yake. Kana iya kayi wahalan siyasa ma wani ya zo daga baya Allah ya bashi abinci a cikinta. Wurin samu daga Allah ne. Tawakkali na yi tawakkali, Allah ne ke azantawa, shi ke badawa, shi ke hanawa. Hoto na kawai aka gani, hoto kawai aka gani na yi da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Idan ka ga yadda ake turo mini account number, haka kawai wani ya je min karya an bani kuɗi a jihar Katsina, an bani miliyan 30 ko nawa ne. In ka ga yadda ake turo account number, kuma bayan wannan abun da ya faru, wallahi azimu ina tashi bani da 20,000. Amma na gode ma Allah, ina da lafiya, ina da rufin asiri, kuma ina da kaddara. Ko ba ni da kuɗi, alhamdulillah. Mukami in na kashi ya ka ɗauko gaba ne, in na ga zan iya yi in yi, in ma ba bani ba, alhamdulillah, akwai mutane na suna da mukami. Yanzu a cikin wannan gwamnati ina da irin su Yahu Darazam, ina da irin su mai girma NSC, ina da irin su wannan mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa, Talamis, ina da irin su Ibrahim Masari, ina akwai mutane da ina da su. Idan aka kare gwamnati su ma suka ce ba su ga dama sun taimake. Oh, in Allah ya taimake ka ko wannan ba su taimake ka ba, Allah zai. Amma ina da mutane a ciki, ko da shugaban kasa ko ba. Yanzu ko kwanan nan wani abu ya faru, ana so a cuci wasu mutane, a anshi wani fili, a zalunci wasu al'umma. Wallahi tallahi magana kawai na yi da NSC, bai bani kuɗi ba, amma ya bani abun da ya fi kuɗi. Ya je ce wannan mutane da ake so a zalunta a je a bincika ya abu yake. Aka bincika, ana so a ƙwace musu fili ne, aka ce a marayu ne, wani filin marayu da ake so aka ce mai da musu. Irin wannan akwai alfarma, wata alfarma za a maka ba na kuɗi ba ne ba. Kuma Rara yana da alfarma a kasan nan fiye da yadda yake tunani. Zai yi wani abu ya faru, shi ma ya je a yi kaza a yi mashi. So a haƙuri, na san an bata mashi laifa, an fa yi mashi ba daidai ba. Magana na gaskiya, ni na sani an yi mashi ba daidai ba, an fa bata mashi rai. Amma dole ya kamata ya zama mai haƙuri, ya yi control. In za ka yi fada, in za ka yi fira da yan jarida, kada ka yi da yan jarida, kada ka yi fira da yan jarida kana fushi ba. Dan jarida yanzu nan zai baka wuka da kanka ka yanki kanka, wallahi ba ruwan shi. Kuma shi ya samu abinci zai ci gaba da dorawa ne. Ba a fira da dan jarida kana cikin fushi.
Yanzu Baban Chinedu,
Baban Chinedu,
menene sakonka na ƙarshe ga jama'a kan wannan batu?
Batu.
Sako na ƙarshe ga jama'a shine, na da dai shi wanda ya yi wannan hira akwai laifuka da ya mashi da yawa. Kuma na kan kalli midiya da yawa naka ga kai mashi wasu karyace karyace. Wallahi wallahi bana kare shi. Wallahi tun da ya wannan abun, wallahi kowa ya ban yi da shi ba, don kiya. Amma ina gani wani lokaci a yanda ake mashi wasu karyace karyace a ciki, a ce an yi kaza, ina gani a media na, in karya ne na sani, in gaskiya ne ma na sani, ina kan a yi mashi karyace karyace, a mashi wani abu yayi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wani abu duk in ka bi ta media zaka riƙa ɗaukar mutane a inda ba nan suke ba. Na biyu kuma shine magana shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari, wallahi mutum ne mai integrity, wallahi mutumin kirki ne. Mutane Najeriya, ina so mutane su sani zuciyar shi wallahi zuciya ne mai kyau. Amma mutanen da ya aiki da su ne wasu daga cikin su babu Allah a ransu, babu Najeriya a kansu, babu ɗan Najeriya a ransu. Ba su kullum abin da suke magana ya za su yi su ci gaban su da na iyalinsu kawai. Kuma kowane gwamnati an yi sai ka samu irin wannan bambanci da Buhari da wannan shugaban kasa na yanzu. Wancan Buhari in ya yarda da kai, ya yarda da kai. Wannan ko ba magana ya da, wallahi yana jin gulma. Wannan idan ka yi ba daidai ba ga mashi zai ci ba. Buhari baya jin gulma, ya ka kawo mashi a rubuce ya gani proof, shi sai ka kawo a rubuce, baya jin gulma. Wallahi wannan yana jin gulma fa. Wallahi idan ka je ka yi ba daidai ba aka kawo mashi, zai kicking penalty da kai piyan ka bai gurin. Yanda kuka yi ma Buhari, kuka yi mashi cin kashi. Kuma abu na biyu, sorry to say, bai kamata in faɗi wannan media ba. Wallahi Buhari yana da ƙarancin addu'a. Alhaji, wannan rayuwa sai ka yi addu'a, ko kana izala, ko kana darika, ko kana shiya, ko kana, sai ka ta an yi maka addu'a, ana taya ka da addu'a. Buhari kawai nationalist ne shi.
To a Baban Chinedu, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu, da fatan za ka ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, kuma za ku tattauna da Dauda Adamu Kahutu Rarara akan wannan batu.
To, Baban
DW Hausa, Hausa, Hausa.